Gane nazari kenan. Sai mu je nutuki. To zance yaushe zai faru? To shi kuma zaka ɗauki hawa'i ne na ramlin baki ɗayanta, amma wanda ya buɗe. Kaga za mu ɗauki wannan ɗigon, sannan mu ɗauki wannan, sannan mu ɗauki wannan, mu ƙirga uku kenan, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Takwas shi ma ya buɗe na hawa'i. Sai ka duba a gidan huɗu da tauraron huɗu kuma za ka buga a nan. Tauraron gidan huɗu me ya sauka, ko ma me ya sauka, ko ɗariƙi ne, ko mai biyar ne, ko mai shida ne, ko mai bakwai ne, ko mai takwas ne, ko jama'a ne misali, sai ka ɗau takwas kenan. Nan tauraron gidan huɗu a bakwai ne, ɗa bakwai ne, nan biyu, nan biyu, biyar, shida, bakwai. To can kuma adadinmu ya ƙare a takwas, shi ma kamar na nari kenan. To sai ka yi takwas takwas so bakwai, sai ya baka 56. To a nan ba tara tara za ka zubda ba, za ka zubda 12 biyu ne a lokacin da kake buƙatar sanin a nutuƙi kenan. Magana yaushe ne za ta faru, yaushe ne za ta faru. To 56 sai a zubar sha biyu biyu biyu. In ka zubar sha biyu biyu, abin da zai rage takwas. Takwas ne insha Allah zai rage. To sai ka ɗauka ka duba ɗaya, biyu, uku har zuwa takwas kenan. Inkis shi ma ya sauka a gidan shi kamar an seta. Ko ma wani tauraro ya sauka a takwas, shi za ka duba. To wace rana ce ranar inkis? In ma jama'a ya sauka a inkis, zaka to tauraron da ka samu shine jama'a a gidan da kirgan ka ta ƙare. Sai ka ɗauki wannan tauraron, sai ka dubi ranar shi da daren shi kenan. To a wannan ranar na wannan tauraro, ranar ne zance zai haɗa ku mai ma'ana, amma zance mai ma'ana, zance na kirki, zance na gari zai haɗa ku da wannan wanda kake son yin magana da shi kenan. Ina fata an fahimta. Nutuki nutuki na hawa'i za a ɗauka, sannan sai a ƙididdige su. Nan mun samu takwas, sai a duba tauraron da ya zo gidan huɗu, sai a buga. Ya muka yi takwas so bakwai, sai ya ba mu 56. Sai muka zubar sha biyu, sai ya ba mu takwas. Sai ƙirga ta ƙare a tauraron gidan takwas. Ko ba shi ya sauka a gidan shi ba, kawai da tauraron da ya zo a nan da shi za ka yi aiki. Sai ya zama inkis ne, sai ka koma ka nemi rana da dare na inkis. Sai mu ɗauki bayani na gaba. Nan muna buƙatar mu san ittisali, haɗuwar mu da wannan abun. Yaushe ne za a haɗu? Yaushe ne abin nan zai samu ya zama an haɗu da shi? Mutum ne ko wata buƙatar ce? Za ka ɗauki ma'i ma'i ne wanda ya buɗe na ramlin baki ɗaya. A nan sai mu hara a gaggauce: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Shi ma ya buɗe. To shi kuma lokacin da kake son ittisalin, ba takwas ba ya buɗe, sai ka dubi abin da ya sauka a bakwai. To shi ma darasin namu kamar mun saita bakwai so takwas ɗin zaka sake, tunda dai abin da ya ba mu kenan. Takwas suka buɗe nan kuma gidan bakwai ɗin da za mu ɗauka, ko ma me ya sauka, ba wai sai humra ta tabbata a gidanta ba, ko ma me ya sauka za ka ɗauka ne. Bakwai so takwas shi ma 56 zai ba da. In ka ɗauki 56, shi kuma a nan ba sha biyu za ka zubar ba, sha biyar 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 za ka zubar. In ka zubar da sha biyar biyar, abin da zai rage a nan shine 11. 56 an cire sha biyar biyar, abin da zai rage ya kasa kai 15 a nan shine 51, 11. 11 zai rage. To 11n nan su ma sai ka zuba su ɗaya, biyu har zuwa 11, sai tauraron ya zama ijtima'i. Kuma wani katari shi ma ijtima'i sai ya kasance a gidan shi. To ijtima'i sai ka duba wani rana ne ranan shi, kuma wani wuni ne wunin shi, a wancan darussa da suka gabata kenan. Zan sake maimaita a gurguje. Za ka ɗauki ma'i na ramli baki ɗaya. In ka samu adadin su, anan mun samu takwas, sai ka yi takwas sau tauraron gidan bakwai, ko ma menene, takwas sau tauraron gidan bakwai, sai ya bamu 56. Da ya bamu 56, sai muka zubar sha biyar biyar. Yanzu kuma sai 11 ya rage. 11 sai muka zuba su anan daga farko zuwa 11, tunda a nan ba wancan lissafin ba ne. In ma zai kai 15 sai ka zo hannan. To sai ƙare a 11, sai muka dakata a nan. To sai mu nemi ranar wannan tauraron da kuma wunin shi. To a wannan ranar ne, a wannan ranar ne ko kuma daren ko rana, saboda yana aiki biyu ne. In an duba darasin za a fahimta akwai wuni, akwai rana, kuma suna sabawa kaɗan. Sai mu je bayani na ƙarshe wanda shine infisali. Yaushe ne za a rabu da wannan abun? Sawa'un wani abu ake son saidawa, wani abu ake son rabuwa da shi, aure ne da sauransu dai, Allah ya kiyaye. To ana abin da zaka ɗauka, zaka ɗauki turabi turabi da ya buɗe na ramlin baki ɗaya. Turabi za mu ɗauka daga nan.
Na kowane tauraron kawai za mu ɗauka mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas. Shi ma takwas ya buɗe. To shi kuma ana in ya buɗe maka takwas, za ka buge shi ne da tauraron, ma'ana za ka yi lissafi da tauraron gidan 16. Kana son rabuwa da infisalin abun, rabuwa da wannan abun, ko wani abu ne kake so ka saida, ko wani dai abu ne, yaushe dai za ka rabu da shi ya bar hannunka, ko ma dai wace irin rabuwa ce. Sai ka buga takwas sau takwas. Takwas sau takwas zai baka 64. To a nan sai ka zubar da 16 16. 64 in ka zubar da 16 16, abin da zai rage shine 16. 16 zai rage. 16 sai ka zo ka fara zubawa daga gidan farko har zuwa 16. To kenan mun ga a nan ma ƙirga ya ƙare akan tauraron jama'a. Kuma wani sa'a ita ma tana gidanta, duk da dai mun babil misali ne, ita ma tana gidanta, ya ƙare a jama'a. To kowane tauraro ne ya zo a nan, ba wai sai jama'an ba, ko ma wanne ne zaka ɗauka ne ka duba ranar shi da wunin shi, ranar shi da wunin shi. Turabi kawai zaka ƙirga, turabi amma wanda ya buɗe turabi, ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai muka samu takwas. Da muka samu takwas, sai muka buga sau tauraron da ya sauka a gidan 16, sai ba mu shi ma adadin shi takwas ne, tunda jama'a ko ina rufewa yake, ɗigon ƙirga takwas ne. Sai muka yi takwas sau takwas, sai ba mu 54, 64. 64 sai muka cire 16 16, sai 16 ta rage. Dama adadin ya ƙare daga inda zaka tsaya, to daga 16 abin da ya kasa ne, ko kuma daga 12 abin da ya kasa, ko daga tara, kamar da yanda muka gani. To yanzu wannan 16 sai muka zuba ta, sai ta ƙare a gidan 16. To sai mu nemi tauraron gidan 16n, shi menene ranar shi kuma menene wunin shi. To wannan shine darasin wanda in kana so ka san haɗuwa ko rabuwa ko magana ko gani na buƙatar ka da ka sa a gaba, ko mutum, ko dai abin da ya kama da wannan. Sannan awo akan ɗali'i da matsalobin shi, mai nema da abin da yake nema, wani irin gani yake mani, wani irin magana yake akan idona ko bayan idona, wa haɗuwa ittisalin mu da shi ya ne, yana son haɗuwa da ni ko kuma a'a, infisali, kamar waye kallon wani dai da mutunci wa. To wannan shi ma darasi ne zai zo, wanda mai buƙata zai duba ramli shafi na 128 ƙarshen nan kenan zuwa kuma 29. A darasin gaba zan kama wannan bayanin insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.